Yadda wani ɗan Najeriya ya damfari shugaban ƙasar Amurka Donald Trump Naira miliyan 460, kuɗin da aka haɗa na rantsuwa da za a rantsar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. An ƙirƙiri wani kwamiti domin a haɗa kuɗin tallafin rantsar da shugaban ƙasar Amurka. Da aka ƙirƙiri kwamitin, sai suka buɗe akawun ta yanar gizo-gizo. Da suka buɗe akawun ta yanar gizo-gizo, shi kuma ɗan Najeriyan da abokanansa suka haɗa hannu suka ƙirƙiri akawun na bogi, suka ringa turawa 'yan ƙasar Amurkan, suna tura musu saƙonni ta imel cewa su kawo taimakon rantsar da shugaban ƙasa, har suka samu suka cimma abin da suke so su cimma. Ana nan ana nan sai aka tura musu dala 250,000, wanda kuɗinsa ya daidai a naira miliyan 460. Da aka tura masa, sai kuɗin suka sau aka saka masa kuɗin a cryptocurrency. Bayan an tura masa kuɗin ta asusun crypto ɗinsa, da kuɗin suka sauka sai suka fara tura kuɗin zuwa asusun crypto sama da guda 30. Suka rarraba kuɗin sama da asusun guda 30. To shi kuma ɗan Najeriya ashe mazaunin jihar Legas ne. To da ya tura asusunsa da ya bayar na crypto, asusunsa na cryptocurrency wanda Binance ne, to shi ya manta cewa ya yi verification, wanda sai ka sa katin ɗan ƙasa ka yi komai da komai sannan a yi. Shi wannan ɗan Najeriyan sunansa Agoha. Bayan ya gama an yi komai, kuɗi sun dira a asusun ɗan Najeriya, sai can ƙasar Amurka suka kula cewa an tura wasu kuɗi ba akawun ɗinsa ba. To sai hukumar tsaro ta FBI ta can ta fara bincike. Da ta fara bincike ta gano cewa kuɗin da aka saka aka turo daga na taimako da aka turo, ashe wani ɗan Najeriya ne ya karɓe su. To ta asusun Binance ɗinsa. Sai ta je ta hukuma ta 'yan sandan su na can na FBI suka fara bincike. Da suka fara bincike suka gano cewa kuɗin ma ashe a Binance aka tura su, kuma wani ɗan Najeriya ne mazaunin jihar Legas. Sai suka fara bincike cewa lallai lallai sai an gano inda kuɗaɗen nan suke. To da aka fara ganewa sai a ƙwaci wasu daga cikin kuɗaɗen, kuma wa'anda sauran asusun da aka baka tuttura kuɗaɗen duka sun bi sun kulle su. Kuma bayan hukumar FBI ta yi nasarar ƙwato wasu daga cikin kuɗaɗen, kuma duk ta kukkulle akawun ɗin da aka ɗan tuttura kuɗin. Bayan haka ta nemi umarni na cewa lallai lallai fa wannan ɗan Najeriya duk inda yake sai an kamo shi, an gurfanar da shi gaban kotu, saboda tana tuhumarsa da laifuka guda uku. Laifuffuka na sata akan yanar gizo na wato wire transfer kenan, sai email compromise kenan na biyu. Bayan haka da zamba cikin aminci da ake tuhumarsa da shi. Kuma yanzu an riga an ba hukumar Najeriya dama ta kamo shi kuma ta gano duk inda take ta miƙa masa shi domin ya fuskanci hukunci. Shi yasa nake ba 'yan uwana matasa shawara mu guji aikata laifuka wanda za su taɓa mutuncinmu kuma wanda za su taɓa mutuncin ƙasarmu, kuma duk ire-iren irin abubuwan nan ne suke ɓata ƙasarmu a idon duniya. Kuma ina mai ba 'yan uwana matasa shawara a daure a nemi sana'a domin gujewa irin wannan al'amura na son zuciya da ɓata sunan Najeriya a idon duniya. Madalla.